Je ka kore su. Hadisi mai lamba ta 1154, hadisu Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yadda. Kala ya ce harabatin Nadir wa Quraizatu. Yahudawan Banu Nadir da Yahudawan Banu Quraiza sun yaƙi da Annabi, sun warware alƙawarin zaman lafiya da ya da su, sun ha'ince shi. To da haka fa'ajala banin Nadira Nadiri, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kori su Yahudawan Banu Nadir. Su bai kashe su ba, bai yaƙe su ba, kawai abin da ya ce musu, ku fita ku bar Madina cikin girma da arziki. In kun ki fita, to duk abin da ya same ku ku jiyo. Aka ba su deadline, daga yau zuwa kaza kar mu sake ganin wani a cikin garin Madina. Da haka dole suka fita. Wa aqarra Quraizata wa manna alaihim, amma su Yahudawan Banu Quraiza Annabi bai kore su ba a wannan lokaci, sai ya bar su. Wa manna alaihim, ya musu mannu. Mannu shine ya ƙyale su, bai karɓi ko sisi a hannunsu ba. Fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta tadha al-harbu awzaraha. Hatta harabat Quraizatu, har sai da su Yahudawan Banu Quraiza din wannan alfarmar da Annabi ya musu, da yake ba ɗan halak ba ne ba, ba su kiyaye ta ba, sai da suka dawo suka biyo shi da bita da kulli, suka sake kulla masa wani makircin. Shi yasa duk wanda kaga wai yana zaman ai sulhu da Bayahude ko yana zaman wai ai alƙawari, bai san waye Bayahude ba. Shi Bayahude ba a alƙawari da shi. In za ka yi alƙawari dubu da shi, sai ya warware. Aw kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum bal aktharuhum la yu'minun. Allah ya ce duk lokacin da suka yi alƙawari sai sun warware, ba sa cika alƙawari su. Haka Allah ya yi su, haka suka saiwa kansu. Inna sharra dawabi inda Allah allazina kafaru fahum la yu'minun allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marra wa hum la yattaqun. In za ka yi alƙawarin miliyan da Bayahude sai ya warware. Da haka ɓata lokaci ne ka ce kana zaman alƙawari da Bayahude. Sun yi da Allah ba su cika ba, sun yi da annabawan Allah ba su cika ba, kake tsammanin kai za su cika maka? Ba za su cika ba. To da haka Yahudawan Banu Quraiza da farko Annabi ya ƙyale su akan alƙawarin a zauna lafiya, amma sai suka yi bita da kulli, suka warware alƙawarin. To daga baya shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa qatala rijalahum, duk mazan su Annabi yasa aka yanka su gaba ɗaya, yasa aka yi musu ƙofar rago aka tare su. Yace to duk namiji baligi wanda ya isa a yanka shi ka a bashi, saboda ta'addancin da suka yi. To shine aka ba ana bincika su a gane su waye wanda suka balaga suka isa a cikin mazan, sai ake ɗaga ake buɗe mararsu. Duk wanda aka ga gefen marasa gashi ya fito, to ya balaga, sai a ce a yanka shi. Duk wanda aka ga gefen marasa ya fitar da gashi, ya balaga, a yanka shi. To maza Allah ya kashe mazan su duka. Wa qasama nisa'ahum, ya karkasa matansu su kuma a matsayin fursunonin yaƙi, wa auladahum, da yaransu ƙanana, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, bainal muslimina, tsakanin musulmai. Illa ba'dahum, sai wasu daga cikin su ne kadai ɗan tsiraru wanda Allah ya da sauran shan ruwansu. Lahiqu bin nabi sallallahu alaihi wasallama, suka je suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ta bayan fage. Fa amanahum, Annabi ya ba su lamuni, ya amince musu, ya yi musu baiwa. Wa aslamu, suka musulunta. Wa ajala yahudal Madinati kullahum, manzo Allah ya kori Yahudawan Madina baki ɗayan su kansu da kwarkwatar su, ya ce ku fita da umarnin Allah. Saboda shi ba Yahude in dai yana waje virus ne, ba a zaman lafiya, kansa ce. Wannan a mahanga ta musulunci da mahanga har ta kiristanci, domin kafin musulunci ya bayyana ba wanda suka sha wahala a hannun Yahudawa irin kiristoci. Annabi Isa kansa Yahudawa suka yi yunkurin kashe shi, suka ce ɗan zina ne, suka ɓata mahaifiyarsa, suka yi nufin kisansa. Daga baya ne da musulunci ya bayyana sai ƙiyayyata su duk ta tarkato, sai ta dawo kan musulmi, amma ba sa ga maciji i junansu. Wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay, wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay. Fada suke yi i junansu. To da haka an sha wahala da su. Shi yasa Adolf Hitler a Second World War, yaƙin duniya na biyu, ya kashe two ɗinsu, biyu bisa ukun Yahudawan duniya ya kashe. Haka kawai Hitler ba ƙarfinsa aka yi ba, ba ko aka fi ba, ba komai ba, ya ce ya yi saranda, a dakatar da yaƙi. Aka ce ranka ya daɗe, me yasa? Ya ce na bar waɗannan ne iri don su isar da labari ga 'yan baya.
Yanzu da a ce Allah ya kaddara Yahudawa duk za su ƙare a hannun Hitler, to yanzu in ka zo ka karanta tarihi sai ka ce Hitler zaluntar su yayi. Amma da ya bar ƴan tsirarun su, to yanzu duk mai karanta tarihi zai san dalilin da Hitler ya kashe su, ashe da mun shegu ne. Da za a 'yan kwanakin nan in kana kallon abin da yake faruwa a Lebanon da Isra'il da Iran da Syria, ko har yanzu ina fitowa daga gida ina kallon labarai abubuwan da suke yi. Shugaban 'yan Shi'a na Lebanon, Hassan Nasrallah, da shi da dukkan mukarrabansa mutum 20, shi ne na 21, gaba ɗaya suka kashe su a lokaci guda. Aka naɗa wani mataimakinsa, Hashim Safiyuddin, shi ma da duk mukarrabansa a ƙasa da awa 24 suka kashe su. Kisa suke yanzu ba gaira ba dalili. Asibitoci da suke ta bankawa bom. Wannan shine abin da yake faruwa yanzu. To kaga wannan yana nuna maka ta'addancin Bayahudi. Duk sun rikita Gabas ta Tsakiya. Yanzu kowa ba a cikin hayyacinsa yake ba a Gabas ta Tsakiya. Su buga can, su buga can, su harba can, su fasa can. Kuma kawai saboda tsabar zalunci sun kama waje sun zauna. Yahudawa 'yan kama waje zauna. Rana tsaka shedan ya musu kururuwa, domin tunda Annabi ya fantsa masu a duniya, Umar ma ya zo ya fantsa masu. Da Annabi ya kore su daga Madina, Khaibar suka dawo. Khaibar wani ƙauye ne a wajen Madina. To daga nan ma ba su ƙyale musulunci ya zauna lafiya ba. Lokacin da Sayyidina Umar ya zama halifa, yau su ne su gayyato wancan a kai wa musulmi hari, yau su ne su tara wancan su buge, yau su ne su yi wancan mata musulma fyaɗe. Suka hana mutane zaman lafiya. Daga nan ma Umar ya sake fantsa masu. To tun daga nan suka watsu a duniya. Daman Allah ya ce mun yi alkawarin ba za mu bar su su zauna lafiya a duniya ba. Ƙabilunsu 12 ne, amma Allah ya tarwatsa su a duniya. Wa qatta'nahum fil ardi umama wa qatta'nahum musnatay asharata asbatan umama. Allah ya ce mun kasa su kabila 12 ce. Junan su ma fa in ka bar su cin junan su suke yi, cin junan su ma ci suke yi. To kawai sai suka yi kururuwar shedan, ai asali ƙasar su ta tarihi Falastini ce, da haka duk wani da Yahudan duniya ya taho Falastin, na namu na namu su zo mu je. Rana tsaka kamar ka ce garin Kano ne, gari ya cika ya tumbatsa, kawai wasu mutane su zo su sauka a tsakiyar birni a masallacin mai martaba sarki su ce nan garin su ne. Ai ta rigima, kuma daga nan suka fara kashe mutane, suna buɗawa suna buɗawa. Wannan shine asalin tarihinsu a Falasɗin. Mutane suna zaune rana tsaka a garinsu, Yahudawa suka rinka sauka, suka rinka sauka, suka rinka sauka da ɗaurin gindin Amerika. Aka zo aka tara su, aka ba su ƙarfi, aka ba su tattalin arziki, aka ba su kulawa. Tun daga nan yau sama da shekara 80 sun su bar wajen ya zauna lafiya. Yara za ka ga a yaƙi aka haife su, a yaƙi suka yi karatu, a yaƙi suka tashi, a yaƙi suka yi aure. Da haka su ba su san komai ba a rayuwarsu su yaƙi. Kullum a cikin haka ake. To da ka Yahudawa su ne mafi sharrin halitta a ban ƙasa. Inna sharrar dawabi inda Allah alladhina kafaru fahum la yu'minuna alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marra wa hum la yattaqun. To da ka wasu daga cikin su dai a wannan lokaci suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce sun yadda su za su musulunta. Annabi ya yage musu. Wa ajala yahudal Madinati kullahum, Annabi ya kori Yahudawan Madina baki ɗayansu, Bani Qainuqa'a, Banu Qainuqa'a, wa hum rahatu Abdullahi ibn Salam, wanda daga cikin su Abdullahi dan Salamu ya fito, su wannan Yahudawan Banu Qainuqa'a. Wa Yahuda Bani Harisata, da Yahudawan Banu Harisa, wa kulli yahudil Madinati, kai da dukkan Yahudawan Madina dai baki ɗayan su kansu da kwarkwatar su Annabi ya kore su. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Maghazi, babu hadithu Bani Nadir.
Na'am.
An gane ko?
Na'am. Allah ya ba da lada.
To saboda lokaci yayi kuma mun zo ƙarshen babi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.